Rundunar sojojin Najeriya ta samu manyan nasarori a samame da ta kai kan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar cikin awanni 72 da suka gabata, inda ta kashe gawurtattun 'yan ta'adda 47, a cewar wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku yadda waɗannan sojoji suka samu nasara a yankuna daban-daban da ke Najeriya. Sanarwar wadda rundunar ta wallafa a shafinta na X ta ƙara da cewa dakarunta sun kuma kama mutane 19 da ake zargi da aikata laifuka, tare da ceto mutane fiye da mutane 30 da aka yi garkuwa da su, da ƙwato tarin makamai, harsasai da sauran kayan aiki na ɓata gari. Waɗannan jerin samame da aka tsara sannan aka kai su ta ƙasa da ta sama sun nuna ɗorewar jajircewar sojojin Najeriya wajen murƙushe 'yan ta'adda, 'yan fashi, masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata muggan laifuka da ke barazana ga tsaron ƙasa, in ji sanarwar. A yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, sojoji sun kai samame ta ƙasa bayan samun sahihan bayanan sirri. A jihar Sokoto, dakaru daga bataliyoyi a ƙananan hukumomin Binji da Tangaza sun kashe 'yan ta'addan Lakurawa guda uku a yayin samame na kwantan ɓauna, inda suka ƙwato bindiga ƙira AK-47 guda ɗaya da babur da rediyon sadarwa da wayoyin hannu da sauran kayayyaki. An fatattaki 'yan ta'adda a tsakiyar Najeriya. Haka zalika, a jihar Neja, sojoji sun yi artabu da 'yan ta'adda a kan babura a ƙaramar hukumar Munya, inda suka kashe wani ɗan ta'adda tare da ƙwato makamai, harsasai, kayan sadarwa da kayan aiki. A jihar Zamfara, ci gaba da sintirin sojoji a ƙananan hukumomin Anka da Maru ya kawo cikas ga ayyukan ta'addanci. An kashe 'yan ta'adda guda biyu, an lalata maɓoyarsu, an kuma ceto fararen hula da suka samu raunuka da dama. Yayin da a jihar Kaduna, ayyukan da sojoji suka gudanar a ƙananan hukumomin Sanga da Zangon Kataf sun daƙile yunƙurin fashi da makami da garkuwa da mutane, tare da kuɓutar da waɗanda abin ya shafa, sannan an kama waɗanda ake zargi da satar shanu. A yayin farmakin, an ƙwato kayan aiki da suka hada da bindiga ƙirar gida, harsasai da kuma dabbobin da aka sace. Haka zalika, an samu irin wannan nasara a jihar Filato, inda sojoji suka kama mutane guda uku da ake zargi da satar shanu a ƙananan hukumomin Barkin Ladi da Wase, sun kuma ƙwato babura, wuƙaƙe, wayoyin hannu da kuma kuɗaɗe. Babban nasara a yankin kudu maso kudu. A farmakin da aka kai a yankin kudu maso kudu da kudu maso gabas, an samu sakamako mai kyau, in ji rundunar sojojin ta Najeriya. A jihar Rivers, sojoji sun daƙile ayyukan da aka shirya ba bisa doka ba a kan hanyar Cawthorne a ƙaramar hukumar Degema, inda suka kama mutane biyu da ake zargi da kuma ƙwato kayan aiki da aka yi niyyar amfani da su domin yin barna. A jihar Delta, sojoji sun gano jiragen ruwa guda biyu na katako da ke ɗauke da kimanin lita 1,700 na man fetur da aka sace, wanda hakan na yi illa ga tattalin arzikin Najeriya. Haka zalika, a jihar Imo, an kama wani da ake zargi da hannu a harbin wani farar hula, kuma aka miƙa shi ga 'yan sandan Najeriya domin ci gaba da bincike. A babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, a farmakin yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, an samu nasarar kama wasu da ake zargi su 11 tare da ƙwace babur da man fetur. Ana ci gaba da farmaki ta sama a arewa maso gabas. A halin yanzu, rundunar sojojin sama ta ci gaba da kai farmaki a guraren 'yan ta'adda a arewa maso gabas. Farmaki ta sama da aka yi nasarar kaiwa sun nufi sansanonin jigilar kayayyaki na 'yan ta'adda ISWAP da wuraren haɗuwarsu da ke jihar Borno. Jami'an tsaron sun kashe akalla 'yan ta'adda 42, inda fashewar wasu abubuwa ya kai ga lalata tarin makamai da abubuwan fashewa. Farmakin ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda, wanda hakan ya ƙara kassara ƙarfin su. A wurare daban-daban, sojojin Najeriya sun ceto fiye da mutane 30 da aka sace, ciki har da mata da kuma yara. An kwashe waɗanda abin ya shafa lafiya, an kuma ba su kulawar da suka buƙata tare da miƙa su ga iyalansu. Rundunar sojojin Najeriya ta bayyana ƙwato bindigogi samfurin AK-47, mujallu, harsasai, rediyon sadarwa, Babura, wayoyin hannu da sauran kayan aiki masu muhimmanci ga aikata munanan laifuka. Muhimmancin baiwa jami'an tsaro haɗin kai. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya jaddada cewa suna ci gaba da kai farmaki tare da goyon bayan mutane da kyakkyawan aikin leƙen asiri da tabbatar da kare rayukan fararen hula. Rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar wa jama'a alkawarinta na ci gaba da kai farmaki da yin aiki tare da sauran hukumomin tsaro sai an samu zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa a faɗin ƙasar. Muna ci gaba da addu'a tare da fatan Allah Madaukakin Sarki ya baiwa sojojin Najeriya nasara a yaƙin da suke ci gaba da yi babu dare babu rana domin tabbatar da cewa sun kawar da 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya a ƙasar. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah Madaukakin Sarki ya taimake su, ya ba su nasara, ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya da dukkanin waɗanda suke ba su gudunmawa.